Mr. Abdallah. To, wannan shine function ɗin da ake so ka samo domain and range ɗinsa. Abin da kake buƙata shine za ka kalli function guda nawa ne. Shi wannan function ɗin yana da 'ya'ya. Kaga akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan na ƙasa. To, menene domain? Domain shine duk abubuwan da za a iya saka kamar yadda muka yi bayani wancan karan. Abin da ba ka so shine ba ka son number over zero. Kaga kenan za mu duba yaushe wannan abun zai iya zama zero. Ba ka son root of minus number. Kaga kenan za mu duba mu ga yaushe ne wannan zai iya zama minus. Akwai lokacin sannan kuma shi kenan. Wannan dama absolute value ne. So kaga ba ka da matsala. So domain ɗin zai zama duk abin da za ka iya sawa wanda dai wannan ba zai faru ba, wannan ba zai faru ba. Shine kawai abin da muke buƙata. Don haka me za mu yi? Sai mu ɗauki function ɗin ɗaya bayan ɗaya. Yanzu bari mu kira wannan A, kira wannan B, kira wannan C. Za mu ga akwai space. Yawwa to, za mu iya ɗan gwadawa. To yanzu in ka ɗauki A ɗin nan X, so domain ɗin zai zama domain ɗin A wanda kuma shi ba zai ba da wanda yake da alaƙa da domain ɗin B kuma wanda yake da alaƙa da domain ɗin C. To shi yasa za ka ga a nan gurin solution ɗin sun saka maka alaƙoƙin. Wannan alaƙoƙin yana nufin intersection kenan. Intersection wato ta yadda zai zamana ba za a samu matsala ba. To sai mu koma. Sai mu ce to shi kenan. Alaƙar ita ce abin da ba, sabida za ka iya saka ta iya yiwuwa A yana da za a iya saka mai komai, amma in aka sa sabida kar fa ka manta magana ake ta domain ɗin F, wannan F ɗin kenan. To bari mu fara da domain ɗin A. So A daidai yake da wannan. Tunda mun riga mun san dokokinmu, ba ma son number over zero, ba ma son root of minus number, ba ma son zero over zero, ba ma son infinity ko over infinity. Duk ba ma son waɗannan. A ɗin nan ina ganin duk abin da aka saka mata a 0, 1, 2, 3 har aka infinity, sannan minus 1, minus 2, minus 3 har aka yi minus infinity. Ina ganin ni duk abin da aka saka a nan zai shiga. So kaga kenan za mu iya cewa domain ɗin A daidai yake da domain ɗin A daidai yake da real numbers. Real numbers ana nufin duk wata number tsakanin minus infinity da infinity. To kaga mun samu wannan. Yanzu B ɗinmu daidai yake da root of x to the 4 minus 1. To, abin da muke ƙoƙari mu samu a nan shine so muke mu samu mu ga yadda za a yi ba a samu root of minus number ba. Ka dai ga 1 ba ta da girma. To menene za mu saka? Sai mu zo sai mu kullum sai ka zana wannan real axis ɗin naka in dai kana son ka ringa gane. 1, 2, 3 har akai infinity. 1, 2, 3 har akai minus infinity. To.
To, a nan abin da ba ma so kawai ya zama minus number. Kenan duk wani abu da muka saka wanda yake ƙarami ne shi, kamar a misali a nan wajejen a misali muka ɗauki kamar 0.1, muka yi to the 4 minus 1 zai baka root of minus number. Saboda me yasa? Saboda 0.1 to the 4 zai zama wata il 0. Wani abu. In kai shi minus 1 zai baka minus wani abu. Kaga akwai matsala kenan. To, sai mu ce me zai hana kawai mu haka? Mu ce to me zai hana kawai mu ce x minus 4, x to the 4 minus 1 ɗin nan, me zai hana mu ce mata kawai ya kamata ya zamana wata namba ce wacce take ya zamana cewa duk bala'in da za a yi answer ta fi zero. Ka gane? So muke ya zamana duk bala'in da za a yi a ce in mun yi minus ɗin ya fi zero. Za mu ɗauki lambobin ne daga cikin nan gurin. Amma duk yadda za a yi ya zamana in mun cire 1 ɗin nan to answer ya fi zero. Kaga shi ne abin da ya sa za ka irin wannan tunanin, saboda ba ka san wacce ce za ka saka, wanne ne za ka saka, wanne ne ba za ka saka. Amma in kai haka za ka iya samun x ɗinka. Za ka iya cewa to kenan yanzu x 4 must be greater than or equals to, zan kai 1 ɗayan ɓangaren kenan. 1 na kai 1 ɗina ɗayan ɓangaren. To, ina so in cire saboda x nake nema. X ɗin ai ita ce a wannan layin. Ban san ko me ya kamata in ɗauka ba. To shine yanzu nake ta ƙoƙarin in ɗan lallaɓa in ga me ya kamata. To yanzu wannan x ɗin in na cire 4 zai zama x must be greater than or equals to 1 to the 1 over 4. To 1 to the any power is 1 ko? To kaga kenan x must be greater than or equals to 1. Yawwa. To kaga kenan daga kan 1 a wannan layin, za mu mai da wannan daga kan 1, duk abin da ka saka ya yi gaba. To in sha Allahu idan ka yi, in ka saka 1 to the 4 minus 1 zai baka 0. In ka saka 2, in ka saka 2 to the 4 minus 1 zai baka wani abu. To kaga wannan shine abin da yake gaya. To kaga kenan kawai mun san yanzu domain ɗinmu shine kawai x ya wuce 1. In dai x ya wuce 1 shi kenan. To bari in goge saboda space ɗin. To kaga yanzu bari in goge wannan. Haka. Kaga yanzu a nan za mu iya cewa dom b daidai yake da x ya wuce 1. In dai ya wuce 1 za a iya saka shi a nan. Ba za a samu wannan ba. To sai ka ɗauko c ɗinka. C ɗinka daidai yake da 1 plus cos x. Shi a ƙasa yake. Tunda a ƙasa yake kuwa, na farko kana buƙatar ka san to menene za a iya sakawa cos x. Ina jin mun yi da kai a baya. Cos x za a iya saka mata komai. Cos x domain ɗinta za a iya saka mata komai. That is real numbers. Gaba ɗaya za a iya saka komai. From minus infinity to infinity za a iya saka mata komai. 1, 2, 3 har aka infinity, har aka minus infinity za a iya saka mata komai. To amma illar ita ce a nan. Illar ita ce a nan, idan ka saka mata komai, bari dai mu fara rubuta, za mu iya cewa to dom c daidai yake da real numbers. To amma kuma da sake, saboda idan ka ɗauki ka yi a plus b over c, ai c Akwai kuma condition ɗaya da kake ƙoƙarin ka guda, wannan condition ɗin. To yaushe ne 1 plus cos x, yaushe ne c zai iya zama 0? Domin abin da ke ƙasa sai ka kuma guji abin da zai sa ya zama 0. So ya za a yi mu guji wannan? Sai mu ce to yanzu wannan 1 plus cos x ɗin bari mu ɗan yi analyzing mu ga yaushe zai iya zama 0. To sai mu ce to yanzu 1 plus cos x yaushe ne zai zama 0? Zai zama 0 ne if cos x ya zama minus 1. Sai ka samu a misali 1 minus 1 kaga equals to 0. In dai cos x ya zama minus 1. To yaushe ne cos yake zama minus 1? Sai ka zana abin nan naka ko in baka manta ba. Kar ka manta nan 1 ne, nan minus 1 ne a wannan zanen da muke yi na sin da cosine. Cos yana farawa ta haka, sai ya je minus 1, sai ya dawo, sai ya je minus 1, sai ya dawo ko? Kaga nan 0 ne. Kaga at 0 is 1. Nan gurin bari in dinga zana da nan 0 degree. Nan gurin pi by 2 ne. Amma nan gurin pi ne. Ko? Sai kuma nan gurin 3 pi by 2. Sai kuma nan gurin 2 pi. Sai kuma nan gurin kaga pi by 2 pi, 3 pi by 2, 2 pi, sai ka ƙara bi. Ya zama 2 pi plus pi by 2. Sai ka ce to 2 pi a ƙara masa pi by 2 zai zama kamar 5 pi by 2 kenan. To nan zai zama 5 pi by 2. Sai nan gurin kuma kaga sai ya zama a ƙara masa 2 pi. A ƙara masa pi zai zama to haka dai za a ci gaba da tafiya. To yanzu kuma sai ka ce to yanzu wannan 5 pi by 2 ɗin in muka ƙara mata pi by 2 zai zama 3 pi kenan. Kaga nan 3 pi. To haka dai abin zai tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi. To in ka zo nan gurin za ka ga kusan 5 pi za ka nema a nan. Nan gurin za ka nemi 7 pi. To a waɗannan ne ake samun ya baka minus 1. To za mu iya rubuta formula mu ce kenan if theta, ko kuma yanzu tunda x ake kira a theta, if x is 2n plus 1, ka gane, pi, then cos x zai baka minus 1. Ka gane me ake nufi a nan? Idan in ka sa n equals to 0, in ka sa n ta zama 0 za ka samu pi. Ko? In ka sa n ta zama 1 za ka samu 3 pi. Zai zama, saboda zai zama 2 times 1 plus 1, 3 pi. Idan ka sa n ta zama 2 za ka samu 5 pi. Haka dai, haka dai. To wannan shine abin da yake faruwa. Don haka za mu ce domain ɗin wannan function ɗin namu, domain ɗin wannan function ɗin namu, domain ɗin daidai yake da wannan, tunda kaga wannan yana da real number, wannan yana da real number. Za mu ce duk real numbers mu ƙara da wannan, duk wani x greater than 1. Ko? Sannan mu zo mu cire, amma kuma idan muka ce duk real numbers To ai kuma shi wannan x greater than, za mu iya cewa kawai, to me zai hana mu ce x greater than 1 kawai gaba ɗaya, duk abin da yake x greater, sabida bari dai yanzu in yi ma haka. Shi domain ɗin wannan ya ce real numbers. Bari in zana shi da green color tun daga nan hannun. Domain ɗin A haka ya ce, tun daga minus infinity har infinity, nan zero ne. Amma domain ɗin B ya ce ai shi fa sai dai a fara daga 1 a tafi. Ka gane? To shi kuma domain ɗin C ya ce a'a, ai idan an fara daga 1 ɗin an tafi. Ok, shi ma C cewa ya yi, shi ma cewa ya yi a tafi from minus infinity to infinity, amma C ya ce shi yana da zance guda ɗaya. Idan x ta zama 2n plus 1 pi, za a iya jin kunya. To kaga a 2n plus 1 pi equals to x, in aka samu wannan condition ɗin za a iya jin kunya. Yawwa, to yanzu ya za mu yi? A ƙa'ida kamata mu ce to shikenan, domain ɗin f of x, bari in ga in zan iya shrinking waɗannan inda mun gama da su. Yawwa, to a ƙa'ida kamata a ce domain ɗin f of x, domain ɗin f of x kamata yayi da ba b, da sai mu ce ai kawai real numbers ne, da sai mu ce real numbers ne minus wannan 2n plus 1 pi ɗin. To amma akwai b. To amma idan ka kalli b da kyau, za ka ga ai b cewa ya yi magnitude of x in dai ya fi 1. To kenan idan ka bar domain ɗinka a haka, ka yi daidai. Amma in kana so ka saka shi ya zama better, za ka iya cewa in aka taho daga minus infinity, in aka taho daga minus infinity, to a tsaya a 1 zai yi. Sannan in aka taho a tsaya a minus 1 kai zai yi. Sannan idan aka ɗauka daga 1 a tafi zuwa infinity, shi ma zai yi. Sannan sai a cire 2n plus 1 pi ɗin nan. To wannan shi ne, to shi yasa za a ga a nan, bari in yi maka rush through. Shi yasa a nan suka ce maka wannan real numbers ne, sannan kuma a nan suka yi maka wannan dogon tatsuniyan, sannan suka faɗi wannan, suka gaya maka wannan zai iya ba da matsala, sannan kuma daga ƙarshe aka baka final wannan ɗin naka. To sai mu je kan na gaba. To shi kuma wannan cewa aka yi ana son domain na wannan. Ba ka da matsala. Na farko, kamar yadda muka yi a can, kana da function a, b ko? Sai mu zo nan gurin kamar yadda muka yi ɗazu, sai mu ce to ai a ɗinmu daidai take da 1 plus sec x. B ɗinmu kuma daidai take da sin x. To yanzu inda matsalar take shine muna son, mun san f of x ɗinmu daidai yake da a over b ko? To menene domain ɗin wannan? To ni dai na san wannan Daidai yake da 1 plus 1 over cos shine sec. Ko? Yawwa, to kaga haka kenan. To kaga in za ka nemi domain ɗin, sai dai ka neme shi a haka, zai fi maka sauƙi. Tunda ka riga ka san domain ɗin cos x. Shi ne wannan bai da wahala. Sin x da cos x komai ana iya saka musu. Don haka wannan kawai all real numbers za ka ce. Saboda ita sin x na san komai ana iya saka mata kawai sin koma me za ta baka amsa. Kawai dai in ka bata sin wani abu wanda ba ta so, za ta baka zero. Amma ba yanda za a yi ka samu abubuwan ƙi. Su menene abubuwan ƙi? Number over zero abin ƙi ne. Root of minus number abin ƙi ne. Da kuma dai duk waɗanda muke lissafawa. To a nan sai mu duba mu gani. Shin akwai case da zai iya bamu number over zero? Haƙiƙa akwai. Wannan saboda 1 over cos x ake magana. Mun san in muka samu number over zero za mu iya kiranta da infinity. Kuma babu amana, ba a so. To don haka yanzu bari mu fara da domain na biyu na B. To za mu iya cewa dom B daidai yake da real numbers. Shi kuma dom A, idan kana so sai ka fara cire abin da zai sa a samu number over zero. So za mu iya cewa to yanzu da farko menene zai sa a samu, menene zai sa cos x ya zama zero? Cos x me zai sa ya zama zero? Sai ka zana. Cos yana farawa ne daga 1 ya tafi minus 1. Haka, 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 haka. A ina ake samun zero kan? Nan ne zero ko? A nan yake zero, a nan yake zero, a nan yake zero, a nan yake zero. To mun riga mun yi ɗazu, nan pi by 2 ne. Zai tafi ya yi pi. Kaga nan 3 pi by 2 ne. Ko? Sai kuma nan yayi 2 pi. To kenan again idan ka ƙara bin waccan ɗariƙa, za ga kenan if x equals to n 2n plus 1 pi by 2. In aka samu wannan condition ɗin, to cos x zai baka 0. Me ake nufi a nan? Ana nufin yanzu idan n ta zama 0, 2n plus 1 ya zama pi by 2, shi ne nan gurin ko? To idan n ta zama 1, in n ta zama 1, za ka ga a formula nan 2 times 1 plus 1, kana da 2 times 1 2 plus 1 3, kaga kana da 3 pi by 2, kuma shi ne nan gurin. Ina jin ba ma sai na yi gaba ba. 5 pi by 2, 7 pi by 2 duk za su ba. Don haka kenan domain ɗin B, no, sorry, domain ɗin A, ya zan yi ne? Bari in ɗauke wa'annan haka in kai su can sama, sai in ce maka to yanzu bari in ɗan shrinking ɗin wannan kenan ya ɗan zama ƙarami. To kenan dom A daidai yake da real numbers minus n pi 2n plus 1 pi by 2. Shi kenan. To tun da ka samu wannan condition ɗin, kaga finally za ka iya zuwa ka ce kenan a nan zan iya cewa domain ɗin f of x ɗina daidai yake da all real numbers, amma a cire 2n plus 1 pi by 2, inda aka cire shi kenan. To wannan shine domain ɗinka. Domain ɗinka shine abin da za a iya sakawa, kar ka manta. To yanzu sai mu tafi na uku.
Shi wannan dama ba ka da wani matsala. Wannan yana da mugun sauƙi saboda already function ne guda biyu. So ko kuma in ce function ɗaya ne yake ɗaukan ɗaya. Wannan shi ne za ka kira shi a, shi kuma wannan kaga kenan kana da exponential a. To shi a ɗin nan sauƙin al'amarinsa shi ne sin inverse of x. Shi dama domain ɗinsa sananne ne. Domain ɗinsa daidai yake da dom a. Wannan ba shi da wani wahala. Daidai yake da kawai minus 1 da 1. Shi sin inverse na x yana rayuwa ne a tsakanin abin da za a iya saka mishi ya ba da amsa minus 1 ne, a tsakanin minus 1 ne zuwa 1. Saboda pi by 2 da pi by 2 yake iya fitarwa. To tunda ka riga ka san wannan, to kenan kuma dama exponential ɗin shi yake ɗauka. Wannan shine f of x ɗin. So kaga ba ka da wani matsala. So kaga kenan domain ɗin exponential da dama iya function guda ɗaya ne, sai ka ce kenan dom ɗin f of x daidai yake da minus 1 da 1. Wannan ba ka da matsala. To sai na gaba. To shi wannan function ne mai 'ya'ya da yawa. Kaga za mu kira wannan a, ga wannan za mu kira shi b, ga wannan za mu kira shi c, ga wannan za mu kira shi d. To kamar yadda aka saba, don haka bari mu fara da a. Menene abubuwan ƙi? Ababen ƙi shine number over 0. Ba ma son root of minus number. Sai me? Ba ma son infinity. Ba ma son infinity over, duk dai ga su nan over infinity. To a nan yanzu kaga a yana da root. Za mu bincika mu ga babu wannan. Wannan b ɗin ma haka. Wannan c ɗin ma haka. Duk za mu musu irin wannan binciken. Sannan kuma wannan cos x over 2, cot x over 2. Mun riga mun sani cot daidai take da cos theta over sin theta, saboda daidai take 1 over tan theta. To don haka za mu bincike ta ita ma mu ga yaushe ne ba za a samu matsala ba. Yaushe ne matsaloli ba za su afku ba. To sai mu fara da A. A daidai yake da root of 16 minus x square. B daidai yake da root of 3 minus x. C daidai yake da root of x plus 5. D daidai yake da cotangent na x over 2. To sai mu ga za mu da waɗannan ‘ya'ya. Da farko shi wannan, bari mu ɗauki A. Abin da ba ma so shi ne, kamar yadda muka yi wancan analysis ɗin, ba ma son wannan ya yi ƙasa da 0. Dole so muke ya wuce 0. Domin wuce 0 nan shi ne maslaha. Kaga kenan idan ka tsallakar da x ɗin can ɓangaren, za ka iya cewa x square is greater than or equals to 16.
Ko kuma ka juya ɗayar. Kamata ma dai in yi haka yadda ya kamata saboda x ɗin ta koma can. Sai in ce 16 is greater than or equals to x square. Sai in zo sai in ce to I taking root of both sides ko? Kaga 4 ko mun ce plus or minus 4 daidai yake da x. To kaga kenan zan iya kuma cewa magnitude of x, zan iya cewa kenan magnitude of x yana rayuwa ne a tsakanin 4. Wannan yana nuna min cewa kawai zan iya cewa minus 4 less than or equals to x less than or equals to 4. Saboda i plus or minus 4. To kaga yanzu na samo domain ɗin wannan. To yanzu a nan gurin zan ce dom A daidai yake da minus 4 less than or equals to x less than or equals to 4. To sai in ci gaba da rayuwa, sai in ɗauko na biyu shi ma in masa haka. Kaga a nan wannan 3 minus x ɗin zan ce 3 minus x ya kamata ya wuce 0. Kaga 3 ya kamata ya wuce x. To x kenan kaga dole ya zama daga 3, sorry, x is less than or equals to 3 ya kamata in ce ko tunda an ce 3 is greater than or equals to x. Kaga zan iya ce wannan x is less than or equals to 3, wannan da wannan duk ɗaya suke. Kaga kenan duk wani abu wanda yake ƙasa da 3 za ka iya cire shi. Idan na zana number line ɗina 1 2 3, nan 3 ne. To da 2 da 1 da 0 da minus 1 har ka tafi minus infinity duk za ka iya saka. Saboda ƙaddara minus 1 minus, ƙaddara na ɗauko minus 10 na saka. Idan ka ce a nan gurin in ka ce root of 3 minus into minus 10 zai baka ansa. Saboda zai zama 3 plus 10 root 13 kenan. To kaga yanzu na samo dom B ɗina daidai yake da x less than, zan iya cewa kawai minus infinity less than x less than 3 ko zan iya cewa minus infinity less than or equals to x less than or equals to 3. To kaga na samu na biyu. To na ukun shi ma dai duk tafiya ɗaya ce. In ka normal rayuwa in ka bi shi za ka ga kawai dom C shi ma daidai yake kawai da minus infinity. A'a, ba minus infinity ba. Don yanzu magana aka yi aka ce x plus 5. Ya kamata mu bi wannan ɗariƙar saboda kar a ji kunya. Yanzu bari mu goge wannan gaba ɗaya. So kake yi in aka yi x plus 5 so kake ya fi 0. To kaga kenan x za ta zama ta fi minus 5 kenan in ka tsallakar da 5. To kaga kenan dole x tafi 5, tafi minus 5 dole. Kaga kenan in ka zana number line ɗinka minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, da haka tafi infinity duk za ka iya saka. Amma daga kan nan ba za ka isa ka sa minus 6 ba, sai a ji kunya. Baka isa ka sa minus 7 ba, daga kan nan baka isa ka saka wani abu a baya ba. So kaga za mu iya cewa daga minus 5 less than or equals to x less than or equals to infinity duk za a iya saka. Amma ban da ƙasa da nan. Yawwa, to kaga lamari ya zo daidai. Sai ka zo nan sai ka ce minus 5 less than or equals to x less than or equals to infinity. Kaga mun samo wa'annan.
Saura na cot. To, yanzu bari in goge wannan. To finally shi cot ɗin sai ka ɗauko ka ce to cot x over 2 theta ba. Dama na riga na gaya maka ai cot daidai. Yau to sai mu fasa wannan ya koma cos x by 2 divided by sin x by 2. To idan aka koma normal rayuwa, za ka ga idan ka cos ɗinka 1 nan minus 1 ne, cos yana fara daga 1, in ya je pi by 2, in ya je pi, ya je 3 pi by 2, in ya je 2 pi, haka dai normal. To a sin shi kuma yana fara daga 0 ne, nan 1, nan minus 1, zai je pi by 2 ɗinsa, ya je pi, ya je 3 pi by 2, ya je 2 pi, haka yake tafiya. Abin da ba ma so shine wannan number over 0, shine ba ma so kawai. A normal rayuwa dukansu za ka iya saka musu real numbers. To amma number over 0 za ta iya faruwa idan aka samu sin ya ba da 0, ya ba da 0, ya ba da 0. To yaushe ne yake ba da 0? A nan gurin dai, nan dai 0 ne, nan pi by 2 ne, nan pi ne, nan 3 pi by 2, nan 2 pi. To idan muka lura za mu ga shi sin ɗin a karan kanshi, sin ɗin yana da x over 2. To kenan kuma me ka saka da ƙarshe sai an yi over 2 ɗinsa. To idan muka saka ƙaddara x idan ta zama a misali 2 pi. Idan x ta zama 2 pi, me za ka samu? Za ka samu sin 2 pi by 2 zai zama sin pi. To mun riga mun san sin pi zai baka 0. To kaga za ka samu number over 0 a nan idan x ta zama 2 pi. Idan x ta zama pi ba? Idan x ta zama pi, kana da sin pi by 2 ne. Sin pi by 2 kuma zai baka ansa, so ba mu da matsala. To idan x ta zama 4 pi fa? Idan x ta zama 4 pi, kaga idan x ta zama 0, ƙaddara x ta zama 0, ai sin 0 is 0. To kaga idan x ta zama 0, kana da sin 0 over 2, which is 0. Kaga shi ma zai baka number over 0. So kaga x ɗinka ta zama 2 pi akwai matsala. Mun riga mun gani idan x ta zama 2 pi akwai matsala, in ta zama 0 akwai matsala. Idan ka zama x ta zama 4 pi, ya zama 4 over 2 ko? 4 pi over 2 zai zama 2 pi. Sin 2 pi shi ma 0 ne. So kaga 4 pi ko? To sannan kuma again idan x ta zama haka dai. To me muka noticing a nan? Abin da za mu muka yi noticing shine if x is n pi, then is 2n pi, zan ce 2n, saboda yanzu nan sai an ce tafi 6 pi.
Is 2 n pi, for example. To then sin x over 2 is 0. To kaga in this case sai dai mu ce all real numbers gaba ɗayansu, amma sai mun cire 2n pi a cikin zancen. To kaga anan za mu ce dom D daidai yake da all real numbers minus, ka cire 2n pi a cikin zancen, saboda in dai an samu wannan za a samu issues. So wannan shine wannan ɗin su ne ya ake cewa su ne domain ɗin gaba ɗaya ABCD. To yanzu magana ita ce, to yanzu F fa? Yanzu shi F menene domain ɗinsa? Menene dom ɗin F? Dom F, tunda F dai gashi nan is A over B minus C, haka dai. To fa yanzu rigima ce za a yi ta, saboda dole sai kowanne kayi yanda ba zai samu matsala ba. Bari mu zana line ɗin daga minus infinity zuwa infinity. Me A yake so a yi masa? Yadda ranar ne nan ne zero, ko kuma bari in zana ɗa dogo saboda ka fi gani. Tun daga nan zan zana. Nan infinity ne, nan minus infinity ne, nan zero. Me A yake so a yi masa? Bari in ce 1, 2, 3, 4, 5 a misali. 1, 2, 3, 4, 5. Bari in ce minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 har a tafi minus 1. So minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 har a tafi minus infinity. To me A yake so a masa? A cewa ya kawai fa shi sai dai a yi rayuwa tsakanin nan da nan. To shi kenan. Za a ba A tsakanin nan da nan. To sai B sai zo ya ce ai shi tun daga minus infinity zuwa 3 yake so. Sai B ya ce shi tun daga nan har a kawo 3 yake so. Wannan A, wannan B. Me C yake so? Bari in ga ko zan iya amfani da green. C so yake yi a fara daga minus 5. An ɗan haka. C so yake a fara daga minus 5 a tafi a shiga infinity. Abin da C yake so kenan. Daga nan zuwa nan. Shi kuma D cewa ya yi, kar a manta fa wannan har da n equals to 0 saboda mun yi wannan. So shi kuma cewa ya yi daga 0 har zuwa infinity ko kuma daga minus infinity har zuwa infinity, kawai dai a cire n pi, n pi, n pi. Ta. To yanzu inda matsalar take shine a harkar domain and range kana duba wanne ne nashi ya fi ƙanƙanta, to shi za ka fi mai da hankali a kan shi. Idan muka lura C ya ba da dama babba, to ba za mu mai da hankali sosai a kan shi ba saboda zai iya ɗaukan komai. Ya ɗauki duk abin da ke cikin A haka da B in ban da wasu da ya rage. B kuma shi ma ya ɗauko abubuwa da yawa. C da B kaman dama da hagu ne. So dole wannan shi ne ya fi kowa talauci, A. So kenan C sai ya haƙura da duk abin da yake so. Sannan kuma B shi ma sai ya haƙura da duk abin da yake so. To kenan iya nan shi za mu iya ɗauka saboda shi ne wanda idan aka ɗauka kowa ba zai samu matsala ba.
To sannan kuma a cikin nan ɗin kuma, a cikin nan ɗin minus 4 to 4 ɗin, shi kuma idan ka kalli, kaga kenan mun gama da wannan, mun gama da wannan, mun ɗauki wannan. Yanzu a cikin shi sai kuma sai mu zo sai mu cire wa'annan wa'anda ba a so, saboda shi they are real numbers. To amma dole za mu cire 0 ko, saboda 0, if n is equals to 0 za mu samu matsala. Za mu cire 1, if n equals to 1 za a samu matsala. Za mu cire 2, in n ya zama 2 za a samu matsala. Kaga za mu iya cewa 0 da pi da 2 pi kenan ko, n equals to 1 pi, saboda zai zama a ba haka ba, haka ba. Idan muka saka 0, shi yasa na fi son a yi gwari-gwari, zai zama 2 times 0, zai zama 2 times 0 pi ko. In muka saka 1 zai zama 2 times 1 pi. Wannan kuma zai zama 2 times 2 pi. Har 3 ma zai zama 2 times 3 pi. To amma kuma 2 times 3 pi ya riga ya wuce 4 ɗin nan, in an tafi sai to shi kenan ba za mu iya aiki da 3 ba. So 0 da 1 da 2, wannan zai baka 0, wannan zai baka 2 pi, wannan zai baka 4 pi. To sai an cire wa'annan su ma a cikin wannan range ɗin da ya rage. To shine sai mu ce minus 4 ko. Sannan ina jin akwai wani wanda baya son 3 ma again. To shi wannan 3 ta jawo ma ba za ma a tsaya iya minus 4 ɗin nan ba. Sai dai ba za a faro daga wannan minus 4 ɗin ba, sai dai a fara daga 3 nan haka, daga minus 4 zuwa 3. To kaga kenan daga minus 4 less than or equals to x less than or equals to 3 shine a inda za a iya rayuwa, sabida wannan tana da 3 ɗin da ba ta so a je, wannan 4 ɗin ya fi 3 nan. Don haka dole sai an bi wa 3 yanda ya kamata, in ba haka ba za a iya samun matsala a function ɗin. Sannan kuma sai a zo sai mu cire me? Sai mu cire 0, sai mu cire 2 pi, sai mu cire 4 pi. To wannan shine zai sa a zauna lafiya. Wannan shine zai sa a zauna lafiya. To yanzu mun samu domain ɗin, amma kuma zance fa bai ƙare ba. Ka san mun ce ba ma son number over 0. To bayan mun gama samo komai sai mu zo mu duba mu gani ya za a yi wannan ya bada number over 0. Mun riga mun san mun gama da duk wani al'amari da zai ba mu minus number. Ya za a samu number over 0? Za a iya samun number over 0 ne. Wannan ba zai taɓa baka 0 ba, wannan ba zai taɓa baka 0, amma cot theta ɗin nan akwai condition ɗin da za a iya kaiwa ta zama 0. To kaga yanzu wannan condition ɗin shi ma sai ka zo ka cire shi a cikin domain ɗin nan. Don haka yanzu abin da ya rage mana shine faɗan ƙarshe, shine cot x by 2 ɗin nan. Yaushe ne ba za ta zama 0 ba? To, ko kuma in ce yaushe ne za ta zama 0, duk ɗaya ne. To me muke nema? Mun san dai wannan daidai yake da cos theta over sin theta. Yaushe ne cos theta over sin theta yake zama 0? To sai ka ƙara zane, ga na cos nan. Dama abin sama dole shi zai fara zama 0, domin abin ƙasa yana zama 0 ka ƙara koma zancen da kuma. Ok, na goge. Mun riga mun cire ayi mun gama da abin da zai sa ƙasan ya zama 0 in ba ka manta ba, da yanda muka yi muka samo wannan ɗin. So yanzu kawai abin da ya rage shine still again sai mun ƙara cire abin da zai sa cos theta ta zama 0. Tunda yanzu cos theta yanzu ita ce kaɗai in aka ce ta zama 0 za ka samu 0 over number. Tunda 0 over number shi ana son shi. 0 over number zai baka 0. Yanzu cos theta za mu zana, sai mu ce 1 da minus 1. Haka haka kamar yadda muka sha zana 0 Pi by 2, pi by 2 ko? Sai ina jin ma mun yi shi ɗazu a can sama, amma bari mu ƙare. Sai ka ƙara masa pi by 2, zai zama nan ce 0 pi by 2, sai in ce pi by 2 plus pi by 2, which is pi kenan. Sai in ce pi, sai nan gurin ƙara wa pi pi, sai zama 3 pi by 2, sai in ƙara masa sai zama 2 pi, sai in ƙara masa sai zama 2 pi ya ƙara pi by 2 ya zama 5 pi by 2. Haka dai, haka dai. To yaushe ne cos theta yake zama 0? A nan da nan da nan, tunda nan ne 0. To kaga kenan idan ya zama 2n plus 1 pi by 2 ko? Idan x ta zama 2n plus 1 pi by 2. To amma inda issue, inda al'amarin yake shine, ai ba already muna da wata 2 a nan ƙasa. Wannan tun da take a ƙasa dole sai mun san yadda muka yi Allah raba mu da ita. To ya za a yi a samu wannan condition ɗin? Don kana son wannan condition ɗin, kawai abin da za ka yi shine, tunda mun san akwai 2 a nan ƙasa wacce za ta wannan, to ya za a yi wannan ya zama na cewar ya zama mun mai da 2 sama? Sai ya zama na cewar idan x ya zama, sai kai multiply by 2 kenan. Idan 2x ya zama 2n plus 1 pi, kaga normal kenan. To ya al'amarin yake? Ko kuma kawai bari in ma haka ka gani. If x equals to yanzu 2n plus 1 nawa ne? Ƙaddara n, let n equals to 0. In n ya zama 0, kana da pi by 2 shine x ko? Za ka ɗauki x ɗin nan ka saka shi a cikin cot pi by 2. To yanzu idan ka yi multiplying ɗin shi by 2, wannan ɗin in ka yi multiplying ɗin shi by 2, zai zama na cewar x ya zama pi zalla. To idan x ya zama pi zalla, idan ka yi cot, in ka yi cos pi, akwai wannan 2 ɗin da take biyowa ta nan. Na wannan zai zama cos pi, ko kuma in ce bari in ma haka, cos x over 2 over sin x over 2. To idan ka samu cos pi by 2, kaga zai baka nan gurin zai baka 0. Allah sa dai ka gane. Wannan shine condition ɗin da ke sa cos ya ba da 0 a nan. Amma muna da wata 2 da muke so mu ringa kashewa a nan. To shine duk in muka tashi, idan muka samo wanda na nan ɗin, sai mu multiply ɗin shi by 2, sai mu saka shi a nan saboda ya kashe 2 ɗin. Idan har ka gane wannan bayanin, to gashi nan dai muna yi ma. Yanzu mun saka 0, mun samo 0, kaga 0 za ta to kaga 0 ko? To n ta zama 1. In n ta zama 1, 2 times 1 2, plus 1 3, 2 plus 3 5, kaga ya zama 5 pi by 2 ko? To sai mu multiplying ɗinta by 2. Ka gane? Idan muka yi multiplying ɗinta by 2, sai ya zamana ya zama 10 pi by 2. Sai ya zama 10 pi by 2. Ka gane? To 10 pi by 2, idan ka ɗauki wannan 10 pi by 2 ɗin sai ka saka shi a cikin nan, sai zamana kana da cos 10 pi by 2. Cos 10 pi by 2 Sannan akwai wannan over 2 ɗin. Kaga ya zama cos 10 pi by 2 times, zan yi haka, times 1 over 2. Sai wannan 2 ɗin sai ta kashe, sai ya zama cos 5 pi by 2. Allah sa ka gane. To wannan 5 pi by 2 ɗin shine daidai nan gurin. Kaga kenan in n ta zama 1 ma shi ma matsala ne. Allah sa dai ka gane. To yanzu kaga mun samu 0, mun samu 1. Idan muka tafi muka saka 2, za mu riƙa samun, bari mu saka 2 mu gani. To amma 2 ɗin ma ba zai yi ba, saboda idan ka lura sosai za ka ga idan muka saka 1, in muka times 2 ɗinsa, because n ɗin has to be sai mun yi multiply nan by 2 sannan zai kashe mana wannan 2 ɗin. To kaga shi kenan yanzu idan muna so mu saka 2, za mu iya saka 2. Za mu iya cewa to shi kenan muka saka 2 ya zama 4 plus 1, which is 5 pi by 2, sai ya zama 10 wanda muka yi ɗazu. To amma inda issue ɗin yake shine muna ko da yaushe duba da wannan ɗinmu ne, da ya ake cewa, da domain ɗinmu ne wanda already muke da shi. So a nan abin da kawai za mu iya ƙarawa shi, tunda already muna da 2 pi a nan. So a nan gurin kawai abin da za mu ce shine 1, dama 0, muna da 0 a nan. To 1 ɗin kawai za mu ƙara saboda already muna da 2 ɗin kuma ita ma. To shi kenan, sai a nan gurin sai mu ƙara wata 1 ita ma nan again. Bara ga in yi haka, yawwa to. Ayya, na yi gwari. An ɗauko gaba ɗaya nan gurin. Yawwa to. Bara in taɓa wannan in ɗan faɗaɗa shi sai in matsar da wannan. To bari in haka in ce za a cire 1 ita ma. To shine. Wannan shine abin da za mu iya cewa in sha Allahu. To sai mu kalli su kuma me suka samu. Idan ka lura, duk analysis ɗinmu iri ɗaya ne da su. Sun samu wannan, sun samu wannan, mun samu, sun samu wannan, mun samu, sun samu wannan, mun samu. Sannan kuma sun yi ƙoƙarin, okay to, okay, na gane. To a nan gurin sun yi wani analysis wanda mu ba mu lura ba. Gaskiya ne, tunda akwai c minus b a cikin bracket da yake multiplying ɗin d. To shi ma c minus b ɗin kar a bari ya zama 0. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ka ga mu ba mu kalli wannan ba. Mu ba mu kalli wannan ba gaskiya. To sun kalli wannan su sai ka ƙara da shi. To wannan shine c minus b ɗin kar a bari ya zama 0. To kenan x kar ta zama minus 1. To kaga sai ka ƙara komawa cikin ya sunan abun nan namu, ka ƙara saka minus 1. Ga 1 ɗinmu ita ma. To shine idan kana so kuma za ka iya haɗiye, ko da ke hakan ya yi. To shi kenan. To shine sai suka samu su kuma suka samu minus 4 zuwa 3 wanda mun samu, sai a cire pi da minus 1 da 0. To su sun so kawai su cire iya wannan da wannan lambobin tunda already they are captured here. Sai suka so kawai su bar pi ɗin tunda duk dai pi ne kuma 4 ɗin akwai ta a nan. To tunda 2n n ɗin suna duba n ɗin ne kawai su wannan n ɗin kawai, tunda n ɗin inda sai a ɗauki iya abin da. To amma anyhow dai mahallin shahid dai a nan shine 0 dama dole ba za a taɓa ta ba. Minus 1 da 1, minus 1 da 1 ɗin ma kawai sai suka ɗauki ɗaya. To me zai hana kawai su ce iya nan minus a cire pi? To amma daidai yanda dai ka gani, kai ne za ka duba ka gani a abin da ka samu wanne ne ya fi kusanci.
Da an saka idan multiple choice ne. In ba multiple choice bane ba kuma, already dama wannan shine abin da ya kamata ace ka samu. So amma dai wannan nasan gaskiya, ni a tunanina kamar sun ɗan yi ignoring ɗin wani abu. Bari mu gani ko akwai wani abun da bamu duba ba. Mun yi wannan, mun yi wannan, mun yi wannan, mun yi wannan. Mun yi condition ɗin nan. Mun ɗauki wannan condition ɗin. So wannan shine kawai. In sha Allah. To sai ɗayan problem ɗin kuma. Wannan bai da wahala gaskiya saboda magana kawai da ake a nan shine a kamar dai da muka saba. Wannan shine a shine x minus 1, b shine x plus 1, kuma shi f ɗin da yake da ln a over b. Kuma abin da baka so ln, baka son kawai yauwa. To a dokokin nan da nake ce maka su number over zero, a nan ma ba ma san number over zero, sannan ba a san log of zero. Log of zero shi ma infinity zai baka. To ya za ka samu log of zero? Idan a ta zama zero, za ka samu log of zero over b, shi zai zama log of zero. Yaushe ne a za ta zama zero? Sai mu duba mu gani. A nan gurin in x ta zama 1, a za ta zama zero. Kaga domain ɗin a za a iya saka mata komai. Ko daidai take da all real numbers duk za ka iya saka. A domain ɗin b da ita ma ba wani over ko wani wannan, za ka iya saka masa duk real numbers. To amma idan aka zo magana f, idan yauwa, sannan kuma ba a son log of infinity shi ma a dokokin nan. Ka gane? So ya za a yi kar a samu, ya za a yi f? A ƙa'ida kawai cewa za mu yi domain ɗin f all real numbers ne. Haka ya kamata mu ce. To amma inda matsalar take shine dole sai ka cire conditions guda biyu. Na farko, yaushe ne wannan zai zama zero? Idan x ya zama 1. To za ka samu 1 minus 1 zai zama zero, za ka samu log 0. Na biyu, idan b ɗin nan ta ƙasa ta zama zero, yaushe ne? Idan wannan x ɗin ta zama minus 1 kenan. To shine kawai. So all real numbers, amma sai ka cire wannan cases ɗin guda biyu. Shine ina jin su ma abin da ya kamata a ce sun samu kenan. Gashi nan sai suka ce maka wannan ya kamata ya wuce zero. Wannan shine abin da suka yi, za ka karanta daga baya. Kawai wannan shine abin da muka yi. Real numbers ka cire minus 1 da 1. Insha Allah.